بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa, musamman waɗanda suke zaune gida Najeriya da alhazai waɗanda suke a wannan ƙasa mai tsarki, na sake kicibus da waɗannan manya-manyan malamai, Dr. Abdulkadir Shehu Abdulkadir Sale Kazaure, ga Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, ga shehin malami Malam Shu'aibu Salihu Zaria. Bayan Allah, ku yi haƙuri, na tsayar da ku kuma na wato tsayar da ku akan hanya ba tare da shiri ba. Zance ne masu bibiyan wannan shafi da ma mutane suka ce in tambayi malamai. Shine kwanan nan akwai wani hadisi da ya yaɗu a tsakanin mutane da ke magana akan falalar ranar Arfa, cewa wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya karanta kaza, cewa ya kare, har an ce wai manzon Allah ya ce shi ma zai iya zamtowa mai ceton mutane bayan manzon Allah ya cece shi. To, na ji wasu malamai suna cewa akwai abin ta aya tambaya akan wani hadisi. To dai ce gashi na haɗa kanku. Wasu kuma suna cewa hadisin bai inganta ba. Malam shehin malami Dr. Usman Ibrahim Suleiman, zan fara da kai. Wannan hadisin farko dai akwai shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, kamar yadda kai wannan tambaya, wannan hadisi da akwai shi.
A ina yake?
Akwai shi, al-Imam Darimi ya fitar da shi. Sannan al-Imam Baihaqi ma ya fitar da shi shi ma. Sai dai duk alamu na riɓewa da lalacewar hadisi sun bayyana a cikin wannan hadisi. Mafi girma abin da zai bayyana maka raunin wannan hadisi shine rashin faɗansa a cikin littattafan malamai masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke bayani akan falar aikin hajji da Arfa. Ba sa kawo wannan hadisin saboda hadisi ne da yake bashi da inganci. Kuma zai ƙara nuna maka rashin ingancinsa, a ƙarshen hadisin fa cewa aka yi mutumin da ya yi wannan, Allah Maɗaukaki zai ba shi ceton duk mutanen da suke filin Arfa gaba ɗaya. Wannan ba mu taɓa ji an faɗe shi wa wani ba a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kaf, ba mu taɓa jin wani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa haka ba. To daga cikin alamu da suke nuna dama riɓewar hadisi ko lalacewarsa kuma ya zama na ƙarya shine ka ji an faɗi wata rusheshiyar falala wadda ba a santa ba a cikin sauran waɗanda suka fi wannan aikin da suka fi wannan. Sannan matanin hadisin, bayan ka taɓa matanin hadisin tun daga isnadin hadisin, hadisi ne da yake akwai majahulai a ciki, akwai rafida, yan shi'a a cikin hadisin. Da haka dai hadisi ne wanda yake rubabbe, bai kamata a ce mutane su bar hadisan da suka sani tuntuni ana karantar da su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗauki wannan hadisin ba.
Malam Abdulkadir Sale Kazaure, dokta, dan uwanka malami ya ce wannan hadisin wai bai inganta manzon Allah ya faɗa ba. Kuma duk da ke cewa wani malami fa yana karantarwa, wasu malamai ma suna faɗansa, har ma da Hausa na taɓa jin ana fassara shi. Shin me za ka ce? Kai ma kana goyon bayansa cewa wannan hadisin ribabbe ne ko kuma dai ka sa'a masa?
To ni ma ina goyon bayan Dr. Giya da 100%. Kuma mu fahimci wani abu, ba duk abin da malami yake faɗa bane ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da yake maganganun malami ne, akwai abin da yake maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da Dr. Giya ɗaya faɗa, wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba, gaskiya ne. Sannan ni abin da zan kira, me yasa malamai ba za su takaitu daga abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Akwai hadisan da suka inganta akan falala Arfa da martaba Arfa da darajar Arfa, a karanto su mana wanda suka inganta.
Karanta mun ɗaya.
Daga ciki akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a rana Arafa.
Wannan
Manzo Allah yake cewa mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da ya inganta. Me zai hana malam ba zai karantar da wannan abin da manzo Allah ya karanta ba, ya hakura da abin da bai inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kwarai da gaske.
Malam Shu'aibu Sale Zaria, Malam Abdulkadir Shehu Sale Kazaure yanzu nan ya karanto wani hadisi cewa wai ya inganta, kuma hadisin ya yi kama da wannan hadisin da kuke cewa bai inganta ba. To wanne ne bai inganta, wanne ne bai inganta ba?
Ai har wanda shi ma Malam Abdulkadir ya ce ya inganta, wasu malamai sun ce shi ma bai inganta ba. Kuma ita ce magana mafi inganci. Cikin malaman kusa-kusa, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin bai inganta ba. A cikin kudama malamai magabata, Ibn al-Qayyim shi ma ya ce bai inganta ba. Tabbas ranar Arfa tana da falala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana Allah zai sauko saman duniya kuma har yayi ma mala'iku kamar ka ce gori, ya ce ga bayina sun zo, kansu ba hula, kafa su ba takalmi. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai gafarta ma waɗanda suke filin Arfa ga baki ɗaya. Amma a ce ga wani hadisi idan ka faɗa ba wai za ka ceci mutum ɗaya ba, za ka ceci duk waɗanda suke filin Arfa, wannan bai inganta ba. Tabbas rana ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin rana wadda wato yinin da rana ta hudo mishi shine ranar Arfa. Wannan ya ishe shi falala. Don haka mutum yana da daman yin talbiya, yana da daman karatun Alkur'ani, yana da daman yin kowace addu'a, addu'a wacce take ta tabbata a Qur'ani, irin su rabbana atina fid dunya, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana hab lana min azwajina, da sauran addu'o'i da suka tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo Allah yana cewa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Dr. Usman Ibrahim Suleiman, tambaya da zan maka. Shin yanzu mutum in ya karanta wannan addu'ar, ya yi laifi ko ya yi daidai, yana da lada ko ba shi da lada?
Ai abin da zan kara akan maganar da Malam Shu'aibu ya faɗa. Abin da Malam Shu'aibu yake nufi da cewa shi hatta hadisin da Dr. Kazaure ya faɗa bai inganta, wasu malamai sun raunana shi. Ma'ana tsuran hadisin ƙwaya ɗaya idan ka ɗauke shi kowanne baya rasa wani abin cewa a kansa. Amma in ka tattara turuk na hadisin da hanyoyin hadisin da suka zo, to akalla zaka ce hadisi ne hasan wanda za a iya yin aiki da shi. Kuma ya ishe nuna maka cewa lallai wannan ranar ba a samu wata rana da take wato muhimmi akan addu'a ba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zage yake addu'a tun da ya sallan azhar da la'asar, yayi jam'i, ya shiga filin Arfa, ya ɗaga hannayensa guda biyu masu albarka yana addu'a. Manzon Allah bai sauke hannayen nan ba sai rana ta faɗi. Wannan kawai ya isa ya nuna maka lalle yin addu'a wannan ranar ababe mai muhimmancin gaske. Har ma Ummul Fadl ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama nono saboda sabanin sahabbai da suke ta yi cewa shin Annabi ko azumi yake yi ne ba bai ci komai ba, saboda shagalta da yi da addu'a da addu'a. Sai ta kawo masa nono a koko, ya karɓa da hannun dama, hannunsa mai albarka na dama, amma hannunsa na hagu yana ɗage bai sauke shi ba saboda muhimmancin addu'a wannan wuri. Da haka wannan kawai ya isa ya nuna mana cewa babu wata rana da take da muhimmanci wajen addu'a kamar wannan rana ta.
Malam Abdulkadir Shehu Kazaure, Sale Kazaure, ko kana da shakaka shehu ne? Na ga kai aboki na da tsawon shekaru, kuma a ce na manta sunanka ya zama abin aibu. To yanzu kuna nufin cewa kun hana yin addu'ar kenan?
A'a.
Ba a yin addu'a Arfa?
Ba hana yin addu'a ranar Arfa. Yanzu Dr. Giya da ya kawo maka hadisi, ya kawo maka maganganun malamai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka hada azhar da la'asar ya ɗaga hannu yana addu'a bai sauke har da rana ta faɗi. Kaga wannan ya nuna ana addu'a kenan. Sannan malam abin Zariya ya kawo hadisi cewa Allah madaukakin sarki ya sako sama ta ɗaya yana alfahari ga mala'iku game da bayinsa cewa me kuke nema na gafarta muku, me ku kira ni zan amsa muku, nema zan ba ku. Kenan wannan yana nuna lalle ashe akwai addu'a ranar Arafa. Kusan mafi yawancin abin da ya kamata a yawaita ranar Arafa babu kamar addu'a. Shi yasa wasu malamai suna ganin duk buƙatar ka kai ƙoƙari ka sauke ta a ranar, domin Allah yana jinka kuma Allah madaukakin sarki zai amsa maka. Kuma shine yinin da Allah ya fi yanta da yawa daga cikin bayinsa daga wutar jahannama.
Malam Shu'aibu Saleh, me za ka ce wa 'yan uwanka almajirai, ɗalibai, malamai masu yaɗa irin waɗannan zantuka da kuka ce bai su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba?
Abin da zan tuna musu maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya yi min ƙarya da gangan to ya tanaji mazaunin shi a wutar jahannama. Bala'i ya kai bala'i. A matsayinka na malami mai wa'azi mai da'awa, kai baka sha giya ba, kai ba kidnapper ba, kai ba mazinaci ba, kai ba ɓarawon dukiyar al'umma ba, kai da kake karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kake karantar da addini, Kuma a je lahira saboda yi ma annabi ƙarya, ku yi tarayya da ɓarayi da kafirai, ka yi tarayya da ainihin mushrikai da munafukai da masu kashe mutane a wuta. Bala'i ya kai bala'i mai da'awa ya yada hadisin da bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan zamani da Allah ya sauƙaƙa mana, malamai sun gama mana aiki a sunna, sun gama mana aiki a littattafai, sun mana gama mana aiki ko a waya. Wannan idan hadisi ya inganta, akwai wani mawqi'i ta'akkad min sihhatul hadith, ta'akkad min sihhatul hadith. Kawai hadisi ne zaka rubuta ka ce kana neman tabbacin ingancin shi, zaka ga zantuttukan malamai tun daga shekara 1000 ila yau na haza. Da haka mu almajirai da ɗaliban ilimi ba mu da uzuri, duk abin da muka gani na kwashe-kwashe mu watsa ma duniya don falala ko don a yabe mu ko don a ce ga wani karatu sabo. Wannan halaka ne, ƙarshe wuta mutum zai shiga. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kare mana imanin mu, ya haɗa mu da falalar ranar Arfa. Waɗanda ba su zo wannan aikin hajji ba, Allah ya kawo su. Mu da Allah ya kaddara mana, ya karɓa mana, kuma ya sa mu aikin hajji mabaruki.
Dr. Usman Ibrahim Suleiman, akwai wani ƙarin tsokaci da za ka yi kan wannan zance?
Ƙarin tsokacin da zan yi shine ina jan hankalin dukkan yan uwa al'ummar musulmai da suke duniya gaba ɗaya, sawa'un waɗanda Allah maɗaukaki ne fesa zuwa filin Arfa da wanda ba zai filin Arfa ba, domin wannan girman na ranar, falalar wannan ranar tabbas ta fi yawa ga wanda Allah maɗaukaki ne fesa zuwa Arfa, saboda ya haɗa falalar filin Arfa, ma'ana fadlu makanin wa fadlu zamani. Ya samu falala ta wurin filin Arfa, sannan ya samu falala ta zamani. Wanda bai zo ba shi ma da wannan falalar guda ɗaya, wato shine ya samu falalar wannan wuni na Arfa. Don haka ko ina kake, ka tsaya ka nutsu ranar, ka tsantsanta tsakaninka da Ubangijinka, ka tsarkake zuciyarka, ka tsananta kwaɗaituwa zuwa ga abin da ke wajen Ubangijinka, saboda duk abin da kake nema a wannan rayuwar na alheri, Allah maɗaukaki yana ba da shi, ka neme shi. Musamman kuma ka bai da hankali wajen neman gafarar Allah maɗaukaki, da Allah maɗaukaki ya tsamar da kai daga wuta ya baka aljanna.
Malam, kun ce wannan hadisi mai tarin falala kan ranar Arfa bai inganta ba. To da kuka ce bai inganta ba, sai a yi yaya yanzu?
Sai a nemi wanda ya inganta, wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala.
In an yi aiki da shi laifi ne?
Idan an yi aiki da shi laifi ne, domin Allah ba zai karɓa ba.
Saboda Allah ba zai karɓa ba.
Allah da abin da bai tabbata daga manzon Allah ba.
Kana so ka ce za sha mutum ya sha wahalar banza?
Kwarai da gaske, domin Ba lada, domin ita ibada za ka yi ne daga abin da ya zo cikin Alkur'ani ko abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ka bauta wa Allah da abin da bai tabbata ba.
Ba kuma lada?
In haka ne sai abin ya zama son zuciya kenan, kowa sai ya kirkira abu ya bauta wa Allah da shi. Shi yasa ita shari'a tana buƙatar ka bauta wa Allah daga abin da ya zo daga wajen Allah ko abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Allah zai karɓa kuma ya baka lada a kan shi.
Kalma ɗaya ta ƙarshe, Malam Shaibu Sale Zaria.
Aikin hajji ba mu kanmu faro ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya fara yin aikin hajji ba. Annabi Musa ya yi, Annabi Ibrahim ya yi, annabawa da yawa sun yi. Da haka mu taƙaitu akan shiriyar annabawa, musamman shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo filin Arfa ya dage da addu'a da istighfari da neman rahmar Allah. Wanda bai samu zuwa filin Arfa ba, yana gida ya yi azumi, ya yi addu'a. Allah yana ansan addu'ar wanda ya yi ta bayan ibada.
Wannan hadisin babu shi, babu asalinsa.
Babu shi, bai inganta ba, hadisi ne na 'yan acaɓa.
Dan an rawace shi a cikin Sunan Darimi da Bai Haƙi, ba dole ya inganta.
Ba shi ya nuna ya inganta ba. Ai dan abu ya zo a littafi, ai akwai ya zo a littafi an ce Allah biyu ne.
To
Ya zo a cikin littafi an ce mala'iku matan Allah ne ko 'ya'yan Allah ne mata. Ba dan abu ya zo a littafi yake nuna ya inganta ba. Mu a musulunci, dan an ce abu ya an faɗi magana, sai an tabbatar da ingancin shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi muke yin addini.
To 'yan uwa masu ganin mu da sauraron mu a duk inda kuke, yanzu kun dai ji jawabin malamai abin da suka ce: La taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwat wa khatta kullu banani, faqbal hadith al-Mustafa an ahlihi siyama dhawi al-ahlam wal asnani kabr al-Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Laysi والزهري والسفياني. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daidai, mu dace da daidai, ya karɓa mana ayyukanmu, aikin haji karɓaɓɓe insha Allah. Malam, ko zaka gaisa da mutane?
To, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu haji karɓaɓɓiya, Allah ya sa mana cikin mizani, Allah da rahamarka, Allah kowa ko Allah ta biya ko kwazin shi da alkhairi duniya lahira.
Mutumin ina ne kai?
Da Gombe nake.
Gombe kake?
Eh, Gombe nake.
Ina ne Gombe take?
Gombe.
Garin Fulani nan?
Garin Fulani na malam, kusa da inda kake malam.
Waɗanda ba su da nono.
Garin masu gidan malam.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Na'am, me maganar ka? Wa alaikum assalam.
Lafiya ce ko? Ina muku fata alkhairi. Daga ni daga Nijar nake, amma mazaunin Ivory Coast nake.
طيب ان شاء الله. Ivory Coast. Sahel Al.
Ina muku fata alkhairi, kuma ina gode ma kowa da kowa da Allah ya kana, wanda Allah bai kawo ba.
Kana kallon Sunna TV?
Ina kallon Sunna TV.
Faɗa min malamai guda biyar da ka sani a ciki.
Malamai guda 20 ma zan iya gama wanda ni sani.
To faɗa mun kawai.
Da kai ni sani na A'a.
Ni ba malami ba ne ba.
Malam, Allah saka da alheri. Muna karuwa da fatawoyin da kuka aika, tambayoyin da kuka amsa, muna karuwa da su, da na su Yusuf Tijjani, su Kabiru Gombe, su Awala Abdullahi Balalo, su malamai dai bila adadin.
Ba ka Kallon malam Dr. Abdullahi Gadon Kaya?
Ina kallo.
Mai wa'azi akan matan nan.
Ina kallo, malam.
Ina dai baya hada ka rigima da matarka?
A bai hana, suna dai faɗi wani lokaci kuma ka san.
Za ka yi masa nasiha?
A malam, shi zan dan sassaka ta mana mu.
To ya riga ɗaga kafa ko? To mun gode malam.
Zan